Assalamu alaikum. Wato ƙasar Iran ta sanar da rufe mashigin ruwa na Hormuz gaba ɗaya, ta rufe shi gaba ɗaya. Ta fita da wannan sanarwa ɗin ne a yau, a inda ita hukumar wato Khatam al-Anbiya a ita ta fito da wannan rahoto. Wato ita Khatam al-Anbiya headquarter ce wanda ta haɗa gamayyar wato ma'aikatu na tsaro na ƙasar Iran gaba ɗaya, abin da ya kama daga IRGC zuwa normal army na abin nan. To inda ita kwatan headquarter ta fito ta yi wannan bayani, a inda ta ce ta rufe wannan mashigar na Hormuz dalilin wato Amurka sun kawo wa Iran har-hare. To kar ku manta, ita Amurka ta kai wa Iran hare jiya, inda ta shafe daren jiya tana kai ma Iran har-hare. Ta kai hare-hare a wurare daban-daban, inda ta zafafa hare-hare a Bandar Abbas. Bandar Abbas wani yanki ne wanda yake kusa da gabar kogin wato nan wato tekun Gulf da wato bakin ruwa na Gulf. Sannan kuma akwai wani tsibiri da ake cewa Gushen, tsibirin Gushen. Sannan kuma ta kai a wannan tsibiri na Kharg da sauransu, a inda shugaban ƙasar Amurka yake cewa akwai yiwuwar iya kama wannan wuri na Kharg Island, wato tsibirin Kharg. Kar ku manta, tsibiri ne mai muhimmanci ga ƙasar Iran, wanda a nan ne ake fitar da man fetur Iran, ake kai ake wato siyarwa. To a wannan har-har da suka kai, Amerika ta kai wa ƙasar Iran, sun munana. Tun da aka yi wannan yarjejeniyar tsagaita wuta din, ba su taɓa kai irin wannan attack din ba, inda suka harba Tomahawk, wato wannan missile din, intermediate range ballistic missile na ita Iran, wanda suke harbota daga ruwa. A Tomahawk sun harba kusan 49. To abin da ya sa ita CENTCOM, wato Central Command na Amurka, ta ce dalilin da ya sa suka kai wannan attack din saboda ita Iran ta harbo Apache helicopter ɗinta wanda yake shawagi na sintiri, a inda Iran ta harbo, inda Iran ta ce ta harbo saboda ya kutso ya shigo yankinta. To dama a ka'ida duk abin da ya kutso shigo yankinka za ka sauke shi. Ita ma Amerika tana haka, tana sauke duk wani abu na Iran da ya kutso shigo. Da inda Amurka ta fusata da Donald Trump ya fusata, yake cewa saboda jirage ne masu tsada, a kuma da ƙyar su pilot ɗin suka sha. To a inda suka kaddamar da wani harara, a inda ya wani kirari a yau ɗin ya ce yau da daddare kuma za su koma kaddamar da munanan hare-hare a ƙasa Iran, inda ita Iran ta fito ta ce tun da haka ne abin ma zancen tsagaita, zancen wato yarjejeniyar tsagaita wuta wato yana babu shi kenan. Saboda haka sun kashe, sun rufe wato mashigin ruwa na Hormuz, ba mai shiga ba mai fita, sun datsa wurin. Saboda so kar kuma ta dama saboda wannan yarjejeniyar na tsagaita wuta din akwai an buɗe mashigin ruwa na Hormuz, a inda wato jirage na shige da fice bisa direction din wato IRGC. To yanzu sun rufe. To a inda wannan abu yana iya escalating, yana iya jawo wannan yaƙi ya dawo baya gadan-gadan, wanda yake abin da ake tunani kenan. Saboda wannan ikirari da shi Donald Trump ya ce yau ma za a kuma kai wani hari munana a nan wato a Iran din, wato wannan abu wato ya ɗau hankali, inda tuni wato ƙasashe suka fara kiraye-kiraye don a de-escalate, wato a zo a sasanta da sauransu, a inda ita Amurka take cewa idan har ita Iran bata zo ta fitar da matsaya ba, za su kai wannan har-hare, inda yake cewa to an zo wurin, wato a hankali a hankali duk abin da muke faɗa za a zo gurin a hankali a hankali. Ko ba a zo wurin yanzu ba, a nan gaba za a zo, saboda abin da muke faɗa haka ne, wa babu sarai babu abin nan. Wato da ƙarshe Amurka ta fito ta nuna muradinta a wannan yaƙi da take yau. Da tambayoyi ne da aka riƙa yi, me Amurka take so take yakan Iran? Abu biyu ne kawai tak. Akwai abubuwa, amma abu biyu ƙwarara. Nukiliyan Iran, ba ta son Iran ta mallaki nukiliya saboda matsala da ake da ita da suke da shi. Da a ce babu matsala tsakanin Amerika da Iran, ba ta damu da nukiliyar ta ba. Saboda me? Gashi Pakistan tana da nukiliya, Amerika ba ta addabe ta ba. So abin da ya kamata mutane su ga, India tana da nukiliya, Amerika ba ta addabe ta ba. Israel tana da nukiliya, North Korea ana binta diplomatically. To wannan shine. Amma kuma ba da bayan nukiliya ɗin nan, America kuma tana da economic interest. Na ga muku, a duk hayaniyar duniya interest uku ne. A interest uku ɗin nan duk zaka faɗaɗa su, amma interest uku ne. Kullum ku je ku tsaya ku yi nazari. Strategic interest na yawan ga muku, economic interest, military interest. Me strategic interest? Me yasa kake da alaka ko me dalilin kafa Ka kafa alaka da wancan ƙasa, me za ka samu? So ko me dalilin kafa base a wuri kaza? Ko me dalilin kawance da wata ƙasa a wuri kaza? Menene dalilin sa base ɗinka a wuri kaza? Me yasa a Rasha ta sa base ɗinta a Syria? Me yasa America ta sa base ɗinta a Saudi Arabia? Me yasa Rasha take kawance da Iran? Me yasa Iran take kawance da Rasha da China? Me yasa Israel ta kafa base ɗinta a Somaliland? Me yasa Israel take kawance? Za mu zo za mu bidiyo akan Azerbaijan. Ƙasa ce wacce ke ita ce ta biyu masu yawan 'yan Shi'a, kuma suna ƙawance da ƙasar Israel sosai, wanda ana tunanin ma Israel tana da base a Azerbaijan wanda take amfani da shi. To, duk wannan shine strategic interest. Ƙasashe suna kafa base a wuri saboda strategy. Ƙasashe suna alaƙa da saboda strategy. Akwai kuma economic interest, arzikin da zaka samu ta wajen alaƙa da wata ƙasa, ta wajen mu'amala, ta wajen trade. Sannan kuma cover na security da zaka samu, wani irin kariya zaka samu na security. So wannan duk ku tsaya ku gani. To, wannan abu shi yake faruwa. To, a wannan yaƙi da Iran take, da America take da Iran, akwai kuma economic interest. Ƙarara Donald Trump ya fito ya faɗa, ya ce lokaci yayi da za su yi taking over oil and gas industry na Iran. Lokaci yayi da za mu yi taking over oil and gas industry na, za mu mamaye Kharg Island da sauransu, inda har Iran ba ta zo ta mai ta abin nan ba. Wanda ke ita ma Iran ta san da wannan, ta san da haka, shi sa ta jajircewa, tana wato tarjiya, sau ta san interest ɗin America. Wannan uranium ɗin leverage ne, shi yasa Iran ba ta so ta saki uranium ɗin. Kusan uranium ɗin ma, wato wannan bunƙasasshen uranium ɗin, leverage ne fiye da mashigin ruwa na Hormuz, saboda ita America ta fi tsoron Iran da nuclear fiye da mashigin Hormuz, saboda mashigin na Hormuz wato ƙasashen Asia ne da Europe suke bukatan wannan wurin. Sannan ita America ana ba ta pressure ne saboda yaƙin da ake, saboda muhimmancin wannan wurin. To, shi yasa Iran take ta riƙe wannan uranium ɗin, za ta saka ba za ta saka ba, za ta saka ba za ta saka ba. Sai kuma oil and gas ɗin, Iran ta san cewa America tana da wannan target ɗin. So kuma gashi ya fito ƙarara ma ya faɗa, ya ce kamar yadda muka a Venezuela. Wannan magana ne da ya yi, ku je ku duba Truth Social ɗinsa. Kamar yadda muka yi a Venezuela, yanzu mun kama Venezuela, mun ɗauke, mun karɓa mai ɗin. Yanzu ita kanta Venezuela tana jin daɗi, mu muna jin daɗi. Donald Trump haka ya faɗa, wanda yake cewa yana to wannan target ɗin kenan. Ita kuma Israel target ɗinta kuma su kuma ba wannan bane. Israel target ɗinta a ruguza Iran. Ita America ba wai a rugu a ita America da yanzu a samu wani wanda zai zo ya taking over a matsayin shugaban ƙasa na Iran ya masu biya, shi kenan, ba su damu da koma wani irin system ne a je a yi. Amma ita Israel a ruguza Iran ta kasance babu threat. Bayan an ruguza Iran, akwai other countries wanda kuma Israel za ta darfafe su. Saudi Arabia na ciki, kuma Saudi Arabia ta sani. Turkey na ciki, kuma duk sun sani. Saudi Arabia tana sane tsab cewa ita ma target ne na Israel in the quest for Greater Israel. Wanda na ga muku Greater Israel ba zai yiwu ba, saboda akwai advancement, ƙasashe sun advancing. It's not easy ka je ka shaci wurare ka ce wai za ka yi forming Greater Israel. Wannan wani dream ne na Zionism wanda yake is on, I don't think if it can be achieved. So wannan abu da ke faruwa kenan. Wannan abu ya dawo, an zafafa. Akwai zama da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya inda Amerika ta fito da ƙuduri na cewa lallai Iran ta buɗe hanya IAEA su shigo su yi bincike na wannan uranium ɗin. Allah ya kiyaye.